A gasar maulidi muna fata halƙoƙi za su je su yi aiki ka'in da na'in, su ga cewa sun yi abin da zai fi na shekarun da suka wuce, don mun san matsalolin da ke faruwa. Sai ga 'yan uwa ana ta fama su ba da infaki kan manzan Allah. Yanzu in baka ba da infaki kan manzan Allah ba, kan wa za ka bada? Kan wa za ka bada? To muna fata 'yan uwa tun yanzu, mu ba mu da tsari irin na sauran mutane. Wa'insu tsarin su wallahi da an gama maulidi a wannan shekara ake fara sa asusun maulidi mai zuwa a wa'insu alƙoƙin da'irori. To mu muna komi fire brigade approach ne. Lokacin fafafa wani in an ce kawo ana ma sauran kwana 7, ba sauran kwana 7 ba, haba, ba ma wai sauran wata ɗaya ba, ba sauran kwana 7 ba. Shi yasa ma akwai ɗan uwa da yake ba da shawara, ya kamata in kamar maulidi sauransu yan uwa nan da wata 3 a fara. Na ce ai bai san yan uwanka wani shi ana watan maulidin bai ma da kata mai sai ce tun yanzu maulidin ma bai zo ba, maulidin ma bai zo ba, abin da yake tunani kenan. To in kuma ka bada kila ba ma ki za ka ƙara samu ƙara bada, ka bada fiye da ma wanda, amma aka ce sai gab, to akwai tabbas cewa gab din za ka samu. Sai ka riƙa cewa Allah bai baka ba, bayan ya baka ka ki badawa. Saboda haka muna kira ga ƴan uwa a su taimaka, maza da mata, yara da manya, a taimaka ma halƙoƙi. Ƴan uwa da ke kai komo wajen neman infaki a taimaka. Kuma duk da na ce ƴan uwa kowane a yi ɗaiɗaiku, dan Allah kada ka je kai maulidi a gidanka gagarumi amma kamar na halka. Dan wannan na faruwa, sai ga wani ya yanka rago, ai ya yanka sa, ya yi kaza, amma in ka tambaye shi nawa ya bada, wai shi din addini ba burge kai bane. Wannan na yi shi ne a babin a ƙara faɗaɗa shi. Ya kamata idan za ka yanka sa, to ka ba da raguna biyu aƙalla. Idan za ka kashe 200,000, to ka ba da 100,000 a maulidin halka. Amma ka je ka ja baya ka burge kanka, ka sani a dunkule muke yanzu, inda ba a dunkule muke ba, kai in an ce ka yi maulidin ba za ka yi ba. Saboda haka muna kira ga 'yan uwa su taimaka, kuma wakilan harkoki da na angwani su ma su aiki hurjanjan. Kada ɗan uwa ka zauna ka ce wai kai an kawo maka. Bi ɗan ai kuɗi malam ana bi ne a nema wajen mutum. Ba kowane mai iman ne zai ce zai zo ya kawo ba, sai an bi shi. Wani ma an bi shi sai an taba ma. Kada ka tunan ka zana a yanzu ba wanda ya kawo ko kuɗin. Ai malam sai ka bi mutane, ko ka bi ma sai ka takura. Kuma in ka bada kai Allah, kai abin zai dawo kanka. Ma manzan Allah ka ƙara ba, Allah ka ƙara ba, ba manzan Allah ka ƙara ba, ba kowa ka ƙara kanka, domin me ka bada taimako ne domin raya al'amarin manzan Allah da iyalan gidansa. Saboda haka muna kira ga ƴan uwa a ga dai na san akwai wacce halaka ne za ta fara nuna mana halkan mai zamani, saboda mai in ta yi abin da ta yi shi zai fassara abin da zai zo baya. Idan aka samu matsala to shi kenan. Amma idan harkar Imam Mahdi ta yi wani yunkuri ta fitar da mu kunya, to yanzu kowanne zai zo zai tunanin ba zai na so ya doke harkar Imam Mahdi. To kaga za a fara gogoriyo. Muna fatan yan harkar Imam Mahdi su yi wani abin da ba su taɓa yi ba, a yi infaƙi ɗaiɗaiku da jam'i, a infaƙin da ba taɓa yi ba, a shirya maulidi gagarumi wanda shi zai ƙarfafa na sauran harkoki. Wanda insha Allah wannan karin muna fata ya zama mun yi mauludoji fiye da mauludojin da aka yi baya. Malam Hafizahullah ya ce duk abin da ake yana gani zai ga kowace halka. A ce wannan halkar Imam Mahdi ta Kaduna ya ganta. Komi malam yana bin komi bitikka. Yana bin komi bitikka. Za a ce wannan halkar kaza ne, wannan halkar kaza ne, wannan halkar kaza ne. Kada ka tsammani an je an nuna mashi, yana kallo. Allah ya ce fa kul imalu fa sayarallahu amalakum wa rasuluhu wal mu'minun. Yace ku yi aiki da sannu Allah zai ga aikin da manzansa da kuma mu'minai. Mu'minan kuma mu a fahimtar babu wani mumini a wannan zamani wanda in zai ga aiki wanda ya kai Zakzaky. Mu a wannan a iya imanin mu Ba mu san imaninka ba, kila akwai wani mumini wanda ya wuce shi. Muna fata Allah tabaraka ta'ala ya sa wannan wata da ya shigo mu yi a mauludojinmu lafiya, mu gama lafiya. Amma duk abin da ya zo a shirye muke mu karɓe shi. Dama daga cikin saƙon da ke ma sun je sun ga malam cikin satin da ya wuce, ya ce daga cikin abin da ya ce malam Hafizu Allah ce ba su isa su hana mu tattaki ba, ba su isa su hana mu ashiru ba. Haka ya ce ba su isa su hana mu maulidi ba. Yawa, yanzu a ce za su hana mu maulidi, da can ma me suka yi akan ƴaƴan manzo ba su iya ba, sai kuma kan manzon. Ban miƙa wuya kan ƴaƴan ba sai kan uban. Ai ba zai yiwu ba. Saboda haka duk abin da za ku yi, ku yi. Cewa muna so mu gama lafiya, dole ne mutum ya nemi abu, amma duk abin da zai zo ba mu ganin shi masifa. Duk abin da ya same mu akan addini ba mu ganin shi masifa, ba mu ganin shi bala'i, muna ganin shi nasara ne, ci gaba ne. Alhamdulillah da ya sa mu duk yanzu masifa da za ta same mu, wani abin da zai same mu ya zama akan addini ne, akan bin Allah da manzan Allah. Muna maraba da wannan. Allah tabaraka ta'ala ya ani tabbatar da.